Shirye-shiryen ƙara komawa yaƙi karo na uku tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, Benjamin Netanyahu ya fito ya sanar da cewa fa yanzu haka sun samu nasarar siyan jiragen yaƙi rukuni biyu. Watan jirgi na farko shine F-35, sun samu nasarar siyan F-35 fighter jet. Jirgi na biyu kuma shine sun samu nasarar siyan F-151E. Watakan duka waɗannan jiragen America ta buɗe har dillancin siyan kayan makamai a ƙasar America. Duka a lokacin da ga America ta buɗe wani hanyar dillanci na sayar da kayan yaƙi, to ku tabbata cewa America tana shirin komawa yaƙi da wata ƙasa. Wanda rahotanni sun fito cewa America ta fitar da kayan yaƙi da dama da bila adadi, ta fitar da su a yankin Middle East. Watakan ƙasashen Larabawa nan sun siya makamai da bala'in yau a hannun ƙasar America, wanda a cika har da ƙasar Isra'ila, ita ma ta sai kayan yaƙi sosai. America a cikin kayan yaƙi da ta siya shine ta samu ta siya wa'annan jiragen yaƙin guda biyu, wanda ta fito tana da sanarwar su yanzu haka take cewa ta sai F-35 fighter jet da kuma 151A, wanda ta siye su. Take magana a yanzu cewa sojojin saman ƙasanta za su iya kutsawa kowane ɓangare a cikin sararin samaniyar ƙasan Iran a wannan lokacin. Da a yaƙin da suka yi na kwana 2, dukkan a lokacin wani jirgin ƙasan Isra'ila da ya yi yunkurin ketawa sararin samaniyar ƙasan Iran, Iran tana harbo shi. Dukkan wani jirgin ƙasan Amerika da ya yi yunkurin ketarawa sararin samaniyar ƙasan Iran, Iran tana harbo shi. To suna tunanin a yanzu tunda sun siya wannan jiragen yaƙin rukuni biyu, za su iya shawagi a sararin samaniyar ƙasan Iran. Na gaya muku, dukkan a lokacin da kuka ana maganar ceasefire, ceasefire, ƙasan da ta kawo maganar ceasefire ba wani abu ne, shiri take so ta koma ta je ta ƙara yi. A lokacin da suka koma sai suka ƙara shiri, suka ƙara dawowa, a lokacin za a ƙara koma ƙara fafata yaƙi. Wanda a lokacin Iran ta so ta ƙi amincewa da maganar ceasefire, amma aka takura mata, aka takura mata, kawai ta amince saboda kada ga cewa ita ne ba ta son zaman lafiya, sai ta amince da ceasefire din. Yanzu dai America tana nan tana ƙara shirinta, wanda ita ma ɗin ƙasan Isra'ila tana nan tana ƙara shirinta. A cikin shirin da suke yi, America ta mai da hankali akan hypersonic missile, wanda kuma a cikin yarjejeniya da ake yi, America ta sa ma Iran da ita da ƙasan Isra'ila sun sa ma Iran tsama akan cewa Iran dole dole a dakatar da Iran da kere-kere hypersonic missile. Kuma a yanzu ita America ta mai da hankali akan hypersonic missile saboda tana ganin da shi za ta yi amfani wurin yakan ƙasan Iran, kuma su sun hana Iran mallaka hypersonic missile. Kuna gani cewa wannan abun abu mai yiwuwa ne kuwa? A lokacin da kuke sama Iran takunkumi kan hypersonic missile, kuma ku kuna haɗa hypersonic missile yanzu a yanzu haka, za mu gani cewa idan za a samu nasara akan Iran akan magana hypersonic missile ɗin nan, muddin America na haɗa hypersonic missile, ban ga yanda za a yi a takura Iran ta daina ba. Kuma a dokan UN babu inda aka saka wani doka na wata ƙasa kar ta mallaka hypersonic missile. Dokan da aka saka na hana wani mallakan wani makami shine makaman ƙare dangi, wato nuclear kenan. Shine kawai aka saka wannan dokan, kuma Iran ta shiga cikin wannan yarjejeniya, ba magana hypersonic missile a cikinta. Amma yanzu America da Isra'ila sun saka wannan dokan don dole a ciki, dole dole sai Iran ta bi, kuma su sun zagaya suna mallakanta saboda sun ga barnan da wannan hypersonic missile din take yi, sun ga barnan da hypersonic missile ta musu, sun ga irin hare-haren da Iran ta kai musu da hypersonic missile, wanda Iran ta ce da hypersonic missile kawai da drone za ta iya kare kasanta ba sai ta mallaka nukiliya ba. Wanda wannan barnan ƙasar America ta gani da ƙasar Isra'ila, suna koma suna kwafa, su ma suna yunkurin haɗa ta a yanzu haka. Watakan an ƙara samun razanarwa da firgicewa tsakanin gwamnatin ƙasar Isra'ila. Watakan Benjamin Netanyahu ya rasa mai ma yake cikin halinsa, ya ƙara hankalinsa ya tashi sakamakon ganin yanayin canjin kayan yaƙi da ya gani a ƙasar Lebanon. Watakan a yanda suka saba suke da girgazan 'yan ƙasar Lebanon, yanda suka shiga suke yunkurin ƙwace kudancin ƙasar Lebanon da arewacin ƙasar Lebanon. A lokacin da suke ba su mamaki, kowa ya sani a kwanakin baya duniya na ta magana akan yadda ƙasar Isra'ila take bambama ƙasar Lebanon, take ta samun nasara kan suke sai musu luguje-lugujen wuta. Wata a lokaci ɗaya kawai sai aka samu canjin kayan yaƙi, wanda sojojin ƙasar Lebanon suka fara samun nasara akan sojojin ƙasar Isra'ila. A inda suka canza wasu drone drone da suka fara amfani da su, wanda wannan drone ɗin yake ɗaukan wani missile ko ya ɗauki rocket a kan shi, wanda suna zaune kai dai kawai su ga wannan drone ɗin ya je ya sake musu bama bamai. Watan ƙasar Lebanon ta fara yaƙi da wasu irin drone wanda suke ɗaukan bom a kan shi, sai sun je wuri kawai su sake wannan bom ɗin, wanda gabaki ɗaya na'uran ƙasar Isra'ila ba sa iya gano wannan drone ɗin. Wannan drone ɗin yana ɓoye ma na'uran ƙasar Isra'ila, ba sa gano shi.
Duk inda sojojin ƙasar Isra'ila suke a cikin ƙasar Lebanon, suna zaune dai kawai su ga an jefa musu bom. Suna zaune a cikin, tana tafiya a cikin motocinsu, sai dai su ga an jefa musu bom. Suna gudu a jefa musu bom. Watakan duk inda suke ba su tsira ba. Wannan drone ɗin kawai yana ta kashe sojojin ƙasar Isra'ila a yankin ƙasar Lebanon. Abin ya tada ma Benjamin Netanyahu hankali. Watakan yana cikin wani hali ya fito ya tabbatar da cewa fa wannan canjin kayan yaƙin da suka samu a ƙasar Lebanon ba kowace ƙasa ba ne za ta yi wannan abin sai Iran. Ya ce Iran ne kawai take da ƙarfin da za ta iya canza ma ƙasar Lebanon kayan yaƙi da har a samu nasara akan sojojinta a wannan lokacin. Watakan shi karan kanshi ya tabbata cewa ƙasar Iran ne take ba ma ƙasar Lebanon makamai wanda sa ƙasar Lebanon suke samun nasara akan ƙasar Isra'ila. Ya tabbatar da cewa duk duniya ba ƙasan da take da irin wannan makamin in ba Iran ba, ba ƙasan da take da fasahan da za ta iya ƙirƙirar irin wannan makamin idan ba Iran ba. Ya tabbatar da kansa, ya yi confirming, ya tabbatar. Kusan cewa fa Iran ba ƙaramar ƙasa ba ne. Ita kaɗai kawai ta canza yaƙin da ke faruwa a ƙasar Lebanon. Wanda kuma yanzu Benjamin Netanyahu ya tunda ya ga babu nasara a ƙasar Lebanon, sai ya juya ya ce ya karkata akalansa zai koma yaƙi a zirin Gaza kenan. Kar ku manta fa da ƙasan Iran yake yaƙi, da ya ga babu riba ya juya ya koma Lebanon. Yanzu Iran ɗin ta ƙara komawa ta sa hannunta akan yaƙin Lebanon ɗin, ya ƙara guduwa ya ƙara komawa zirin Gaza. Za mu gani Iran za ta tallafa ma mutanen zirin Gaza ne idan sai muga kuma idan Iran ta tallafa ma mutanen zirin Gaza, ina kuma zai ƙara komawa da akalansa, ba mu sani ba tukunna. Mu zira ido mu gani da ku. Duk abin da ya fito za mu kawo muku labari. Kuma da comment, kuma da liking, kuma da sharing, za mu ci da kawo muku rahotanni masu inganci. Amerika ta ce ta shirya tsab don amincewa dukkan wasu ƙudurori na ƙasar Iran da za ta saka don kawo ƙarshen wannan yaƙin tsakaninta da ƙasar Iran. Watakan a lokacin da Amerika ta ga wannan yaƙi tsakaninta da a tattare da ƙasar Iran, kullum kullum Iran ita ƙara ƙarfi take, kuma babu wani alamun karaya ko wani tunanin cewa Iran za ta tsorata ko Iran za ta yi musu abin da suke so. Sun ga babu wannan. A kulliyomin Iran ita a shirye take ta ƙara facing ɗinsu in har za su yi facing ɗinta. Wannan dalili ƙasar Amerika ta ga asaran da take yi fa yayi yawa. In ta biya wa wannan yaƙin zai iya janta shekaru masu tsawo ana yin sa, kuma a daidai lokacin da ba su da kuɗi, ba su da abin da za su ci gaba da wannan yaƙin da shi. Hanya mafi sauƙi shine kawai a dakatar da wannan yaƙi, Iran kawai ta kawo sharuɗanta. Amerika ta ce za ta amince daga baki ɗaya sharuɗan ƙasar Iran don a kawo wannan yaƙi. Amma ni ina tunani cewa fa wannan wani sabon munafunci ne a lokacin da Amerika take yunƙurin ƙara komawa domin ta ƙara shirin yaƙin ta, ta ƙara dawowa a lokacin da ba su da kuɗi ne a yanzu. Yanzu neman kuɗi suke yi, kuma makaman su yayi ƙasa, suna ƙara neman makamai, suna neman kuɗin da za a ci da wasu makaman. Shi yasa Amerika take neman hanyar da za ta dinga jawo ceasefire ko hanyar da za ta dinga jawo a dinga dakatawa da yaƙin ya nisa don ta samu isasshen lokaci da za ta ƙara tara kuɗi ko ta ƙara tara makamai kafin ta ƙara afka ma ƙasan Iran. Duk wannan shine dabarunta. Duk a lokacin da kuka ji sun fito sun ce muku cewa a ceasefire, ma'ana ba su da isasshen makamai a ƙasa ko ba su da isasshen kuɗi ko akwai wani shiri da ba su gama yi ba, suna so a saka wani ceasefire din don saboda samu su je su gama shirin su kafin a dawo a ci gaba da yaƙi. Inda za su ce ceasefire a ƙi dakatawa da ceasefire ɗin nan a ci gaba da yaƙi, babu wanda zai kai su ihu, babu wanda zai kai su neman a dakata, sakamakon cewa idan aka ci gaba a haka za a iya kai su ƙasa, kuma wanda abin da ba sa buƙata kenan. Dole su fito da ceasefire. Duk a ƙasashen duniya da aka yi yaƙi ko a zamanin da sanda aka yi yaƙin duniya, duk kun ji sun fito sun ce a yi ceasefire, to ma'ana kenan makaman su yayi ƙasa, suna buƙatar lokacin da su je su ƙara ƙera wasu makamai, ko kuma technology su da suke wasu abubuwa da su ya sa matsala, suna so a je a gyara, ko kuma ba su da kuɗi suna buƙata, ko dai wani abu da suke buƙatar lokaci, shi suke sa suke fitowa ceasefire a yaudare ku da cewa za a amince da buƙatunku ko a zo a sasanta ko wani abu, don ku ba su lokaci, suna gama shiri su ci gaba da kai hare-hare. Wannan shine ainihin munafuncin Turawa kenan. Iran kar ta sake ta amince da wa'annan maganganun nata. Iran ta ci gaba da shirye-shiryen ta ci gaba da ajiye makaman, kuma ta ci gaba da shirin yaƙin ta, sakamakon wannan magana da suka fito da shi ba abin yadda ba ne.